الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan wanda yake a Randelit a wannan gari na Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 29 da watan 5 shekarar hijira 1444 da 46, wanda ya muwafaka da 1 da watan 12 shekara ta 2024, a wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke gabatar da karatu na littafin Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, inda za mu tashi babi na 347, hadisi na 800 daidai. Babu ƙaulin rajul inni kaslan.
باب قول الرجل إني كسلان. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن يزيد بن خمير قال: سمعت عبد الله بن أبي موسى قال: قالت عائشة: لا تدع قيام الليل، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يذره، وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا. باب من تعوذ من الكسل. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن هلال قال حدثني عمرو بن أبي عمرو قال: سمعت أنس بن مالك يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu qaulin rajul inni kaslan. A faɗar da mutum zashi cewa ni fa rauni ya kama ni. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, Abu Dawud da kenan, da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Bashar, daga Abu Dawud, daga Shu'ba, daga Yazid ibn Humairin, yake cewa ya ji Abdullahi ibn Abi Musa yana cewa qalat Aisha, Aisha radiyallahu anha take ce masa, Abdullahi bin Abi Musa al-Ash'ari, la tada qiyamul layl, dakkare da ka bar tsayuwa da dare, ka bar qiyamul layl, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana la yadarhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya barin qiyamul layl. Wa kana iza marida, ya zamanto wani lokaci ma idan baya da lahiya, au kasila, ko kuma yake jin rauni ga jikinsa, salla ka'idan, sai yayi sallah daga zamne. Wannan hadisi yana tabbatar da qiyamul layl ɗaya daga cikin tabi'u da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake lazimta suna kowane lokaci, musamman idan yana zamne gida. Idan kuma yana halin balaguro, manzo Allah bai taɓa barin ba witiri ya wuce masa. Witiri kowane dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya witiri. Sallah ta dare tana da falala mai yawa a cikin addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haƙƙinsa wajibi ne ya yi ta, kamar yadda aya ta nuna wa minal layli fatahajjal bihi nafilatan laka. Wannan ya zamanto game da manzo Allah abun kamar ya zamanto wajibi gare sa, amma ga al'ummarsa to wannan sunna ce a zaman ka zamanto kana tsaye da qiyamul layli kana yin ta. Abdullahi bin Umar, manzo Allah ya ce masa ma dalla da kai, amma fa inda kana qiyamul layli. Manzo Allah ya kira qiyamul layli cewa da abu salihin ce, tabi'u ce ta mutane na gari. Duk wani mutumin kirki wanda ya gabata da wanda ma yake nan raye, lalle tabi'a ta qiyamul layli za ta dame masa shi'ar abin da yake yi a kowane lokaci. Wannan kuma an raba dare kala-kala da zaka iya yin qiyamul layli. Dare yana fara ne tun daga magarewa, to qiyamul layli tana fara ne tun bayan isha'i kenan.
Ka iya kai bacci ka tashi sannan kai za ka raba dare kamar yadda kake so, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulsayil layli wa nisfahu wa sulsahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Kana iya ka tsayi rabin dare, kana iya ka tsayi ɗaya cikin ukun dare, kana iya ka tsayi biyu cikin ukun dare. Kai dai kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa mafi falala cikin dare yadda ya kamata a ce ka tsaye shine ƙarshen dare. Ya zama to ka jinkirta sallar ka har can kusan ƙarshe, wannan lokaci ya fi komai falala. A wannan lokaci ne Ubangiji yake sabkowa a sama ta duniya, yake cewa ina mai roƙo mai son arziki a basa, ina mai son lahiya a basa, ina mai son duk abin da mutum yake so, Allah zai ce gashi a basa, ya tashi roƙa, Allah zai karɓa masa. Za a sa masa kana ta bacci. Musamman irin wannan lokaci mai falala, lokaci mai daraja na sai lokaci da ya sai lokaci da dare yake sha, dare yana da tsawo, har ta kai sahabbai suna shela ga ƴan uwansu cewa to gaba lokacin sai ya kama, lokaci mai tare albarka wanda yake sa kai ibadu guda biyu masu ɗimbin daraja. Ibada ta farko shine azumi a cikin wini, saboda wini gajartacce ne. Sannan kuma ibada ta biyu shine qiyamul layl a cikin dare, saboda dare yana da yawa. Kai saurin bacci, sannan ka tashi cikin dare kai salloli, ka roki Allah a ababen da suke na rayuwar duniya ne da lahira. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin qiyamul layl a cikin dare, sannan kuma ya kasance idan baya da lahiya ko kuma yana jin rauni ga jikinsa, sai ya yi sallah daga zamne. Wannan halaccin yin sallar nafila daga zamne kenan, sabanin sallah ta farilla wadda mutum ba zai iya yi ta ba da zamne in dai ba wani rashin lafiya ba yake fama da shi. Amma sallar nafila ko da lahiyar kalau zaka iya zamna kai kayanka. Ashe ko da baka iya tashi ba kyam kai tsaye, to kana iya kai sallar ka ta nafila daga zamne, amma za ka samu rabin ladan wanda ya sallah daga tsaye. Sannan kuma da ka karanta ma ka riƙa ɗaukar ko da izibi bibi kake karanta a cikin wannan qiyamul layl kin da kake yi, kaga a wata ka sarki Qur'ani na qiyamul layl, iya zama maka tabi'a, zai bi jikinka, ya zama to ka samu ƙarfi sosai sosai ga jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai kaga har a zamne yana yin ta, kai ma kana iya kai taka daga zamne. Mu kama jiki musamman a wannan lokaci mai falala, gar wannan lokaci ya wuce ban fa'idantu ba da shi, kamar yadda magabata na ƙwarai suke fa'idantuwa da irin waɗannan lokatuka masu falala. A hadisi na gaba, Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, Imam Bukhari ke cewa babu man ta'awwaza min al-kasal, babu wanda ya nemi tsari daga kasal, shine raunin jiki ko kuma wata kasala. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa ingantacce a Sahih, haka Imam Al-Baghawi a cikin littafinsa na Sharh Sunna da sauran malamai. Imam Bukhari ke cewa daga Khalid ibn Makhlad, daga Suleiman ibn Bilal, daga Amr ibn Abi Amr da yake cewa ya ji Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaksuru an yaqula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, Allah ina neman tsarinka daga damuwa da kuma bakin ciki, wal ajazi da kasawa, wal kasal da kuma kasala, wal jubn da tsoro, wal bukhul da rewa, wa da'alid daini da mamayar bashi, wa galabatin rijali da shiga gaba na maza. Wannan addu'a ta zo cikin nassosin da ake karanta ta addu'a ta sahe da marice a cikin azkar sabah wal masa, ana karanta wannan addu'a. Dan haka ana so kowa ya riƙe ta, ya riƙa maimaita ta da sahe, sannan kuma ya maimaita ta da marece. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga abubuwa kamar haka. Abu na farko shine alham, damuwa. Duk wani abu da yake damuwa wanda zai dame ka ya hana maka katakus a rayuwa, manzo Allah yana neman tsarin Allah da resa. Kai ma idan ka ce Allah ka tsare ni daga damuwa, to Allah zai kawo maka agaji da duk wata damuwar da zaka shiga a cikin ta. Wal hazan da kuma bakin ciki, bakin ciki na wani abu haka da yake nan ga damunka. Dan haka wasu malamai sun fassara alhammu cewa wata damuwa ce wadda ta wuce, shi kuma alhuzn wani bakin ciki wanda kake tunanin zai iya faruwa a can gaba. To da haka waɗannan ababe duka, damuwa da bakin ciki, manzo Allah yana neman tsare Allah da gare su. Kai ma idan kayi, Allah zai kawo maka agaji daga damuwa da bakin ciki. Wal ajiz da kuma kasawa, da wal ajiz da kuma gazawa, mutum ya zamanto ya ga abun da yake iya yi amma kuma ya kasa yayi wannan abun.
Kamar yadda mai ta'alimi yake cewa a cikin littafin shi bayan ya kawo waƙoƙi, babu wani abu wanda yake da ban mamaki kamar mutumin da yake iya kai ga ci ya kai ga wani abu ga naqsil qadirin ala tamami, mutumin da yake iya wani abu amma kuma ya kasa yayi sa. Wannan abu ya ce akwai ban mamaki gare sa. Kana iya ka haddace Qur'ani, kina iya ki haddace Qur'ani sai ka kasa, kan dan kai wata martaba tara, kana iya kai kaza sai ka kasa. To wannan ya ce wannan abu yayi komai ban mamaki. Wal kasal, sannan kuma da mutum ya zama yana da kasala, kasala ta kama ka, wannan shi ma abu ne wanda ake neman tsari daga gare sa. Kasala idan ta kama mutum, abubuwa da ba zai iya wa kansa ba na ƙwarai, zai zamanto duk abin da ya sa ma gaba zai yi kasalarsa. In Muhammad sallah ta kai mutum yana kasala, ko bacci, ya tashi daga bacci, ya tashi fa zuwa asuba, ya ga cewa kai da saura, ya sai dan ya taushe shi, kaga sai dan ya mai tsari cikin kai, kamar yadda aka zo aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa wani fa bai zo sallar asuba ba. Manzo Allah ya ce ai shedani na ya fitsare mai kai, shedani ya mai bawali cikin kunnansa. To wannan rana ɗaya ce bai zo ba, kamar yadda nake cewa wata munasaba, rana guda bai zo ba, aka ba da labarin sa aka ce ai shedani ya mai tsari ga kunnuwansa. To kai rana ku nawa ne baka zo ba sallar asuba? Kenan an gama hitsare ma kai da jiki gaba ɗaya. Allah ya sauke. To dan haka wannan kaga abu ne na neman tsari, mutum ya zamanto yana da kasala. Ba a san mutum ya zamanto yana da kasala, musamman ma yana cikin gane shi ta samartaka, ko kuma kina cikin gane yake ta matantaka. Kenan gar ya kasance kana kasala akan abun da zai iya fa'idantar da kai duniyar ka da lahirarka, ka kasa yin sa. Ke ma gar ya zamanto kina kasala cikin abun da zai iya fa'idantar ki da ke duniya da lahira, ki kasa yi. Kina da karatun da ya kamata ki karanta, kana da revision kin da ya kamata kai, in ma na karatun boko, in ma kuma na karatun addini, ya kasance kana da kasala, da ka fara sai hamma, da ka fara sai hamma, sai kuma mutum ya aje kai ya kai ƙasa. Amma fa inda waya ya ɗauka yana ta wani WhatsApp haka, ko yana wani taɗin, ko yana apel, ban san ba ne malam Bahar, in mutum yana kwana idan yana wannan abu, da kyar zai iya kwashe awa 1, awa 2 yana ta yi, yana ta dariya, yana kyalkacewa. Amma da ka bashi kai ya kashi amshi kai revision, kaga ya fara hamma. Wannan kaga shedani ya kai galaba a kansa. Allah ya tsare mu da kasala. Dai wannan hadisi yana nuna mana idan kana roƙo Allah zai tsare ka daga kasala. Kuma wannan abin duka shedan ne yake so ya ribace mu ƙwarai, ya hana muna fa'idantuwa da lokacin mu, fa'idantuwa da ababe nagari a rayuwa. Ko karatu ne, idan ka ga mutum yana wannan hamma, to ka yi ƙoƙari ka tadda shi tsaye. Idan kuma ya gaji ya zauna, ai ta mai haka. In yaro ne wanda shi ma da ya fara sai bacci, da ka tadda shi tsaye ya ɗoka. In kuma ya kasa ya zauna, haka za ka yi ta masa. Ko kuma kai na irin mutanenmu, ka samu wani shayi kusa gare ka, kana yi kana kwankwada saboda bacci, ko wata kafe, ko wani Lipton, ko kuma a yi maka wani mis mai ƙarfi wanda za ka iya hana idan ka bacci. To wannan ababen duka inda bai saba ma addini ba, ba haramun ba ne, kuma ba zai sa maka wata illa ba ga jikinka, za ka iya kai haka. Amma mafi inganci shine ka zamana babu wani abu da ka sha, ka yi haka yadda kake, yadda Allah halicce ka, sai ruwa da za ka sha, wanda yana ƙara ma ƙari. Kai dai ka yi ƙoƙari a ƙarshe ɗan da kuma ya bacci, ka yi ƙoƙarin hana kanka shiga cikin duk abin da za su iya zama gajiya da bacci kan dan ka zo ka yi karatu. Ana so ka zo ka yi karatu na ka zo ka yi revision, in ma na boko ko na addini, lokacin da kake cikin nishaɗi. Amma bayan ka gaji, ka yi jagal-jagal, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan, sai ka zo ka zauna yanzu fara karatu za ka yi, ka karatun da kare samu shiga, saboda deja ka gama gajiya gaba ɗaya. Abin da ya kamata kai shine ka bacci ka huta. Amma in ka tashi daga bacci ka buɗe kana karanta, har daɗi sai ka ji, kuma bacci ba zai dawo maka ba. Wannan shine kasala, Allah raba mu da ita. Wal jubun, da tsoro, ba su mutum ya zama to matsoraci ƙwarai. Lalle tsoro akwai tsoro na tabi'a, wanda Annabi Musa lokacin da aka yayyefar da sandan sai ga ta zama tijiya, ya aka yi? Ai gudu yayi. Allah da kansa ya ce inni la yakhafu ladayyal mursalun, manzanni a wajena ba sa tsoro. Da haka tsoro na tabi'a wannan ba a hana ba, amma ka zamanto kai tsoro ya maka yawa a rayuwa, to lalle ba a san wannan. Da haka kake ga tsalacci zawa a da, idan an san da yaro yana tsoro, abun nan da yake tsoro shi ake tilasta mai, in ma a azamai shi ko ya rungume sa ko yayi dai wani abun da tsoron zai fita daga gare sa. Wal bukhul, da rewa, manzo Allah na roƙo Allah ya tsare shi daga rewa. Ba a san mutum ya zamanto marewaci, bai badawa. Manzo Allah na roƙo Allah ya tsare sa daga rewa, saboda rewa ita ce ta halaka mutane wanda suka gabace mu, kamar da manzo Allah ambata ingantaccen hadisin sa. Wa dal'i dain, da mamaye wa bashi, bashi ya mamaye ka. Idan bashi ya mamaye mutum gaba ɗaya, zaka ganin zai sa kai ƙarya, zai sa ka kasa mahita.
Har ma waɗansu Malikawa suna ga cewa ma in ana biyar ka bashi, ka san da ta baka da abin biya, wanda ma yake biyar ka zai iya tarnake ka, ya riƙe ka, yayi wurin 'yan sanda da kai, to ya ce ka zauna, ba ma sai ka tai sallar juma'a ba. Suka sai ya sa cikin abin da yake uzuri akan ganka tai sallar juma'a, kaga bashi ya kai ya kawo. Da haka mas'ala ta bashi mas'ala ce ta musamman, wanda idan ana so a ruguza mutum to sai a yi ta bashi bashi. Yana so a ruguza mutum gaba ɗaya, a hana mishi bakin magana, a hana mishi ci gaba a cikin rayuwa, to sai a yi ta bashi bashi. Da an bashi bashi ya mishi yawa, da ya to zai magana, to mabiyansa za su taso ce bashi na, bashi na, bashi na, gaba ɗaya sai a karya sa. Wannan shine aka yi ma ɗaya daga cikin daulolin musulunci na Andalus, aka ruguza su. Wannan ma kan na Andalus, daular Umayya ita ma an ruguza ta dalilin bashi. Haka su ma daular Abbasiyya, irin wannan dauloli da suka zama na musulunci shekara da shekaru, an yi wani lokaci na rayuwa daula ta Andalus sai da ta kai shekara 820 da ita ke mulkin duniya, saboda musulunci kaɗai ake yaɗawa. Sannan duk wani ci gaba na ɗan adam na bature a wannan ne suka ɗauka. Daula ta Andalus wadda ta zauna a Spain, wanda ya kafa ta ɗaya daga cikin 'yan gidan daula ta Umayya, bayan ya tsallako ruwa lokacin da 'yan daular Abbasiya suka samu mulki, suka mamaye wuri gaba ɗaya, suka kashe na kashewa, da shi da ƙanan shi suka tako a cikin ruwa suka tsallako. Ƙane aka kira shi ya koma, wa ya ce gakkata ya koma, suka kashe shi, wa ya gabata ya tafi Andalus ya samu wanda suka kama mai ya hau da daula ta Andalus, sai da sai shekara 800 tana mulki. Sannan wannan musulunci kaɗai ake yada a duniya, kuma language official su larabci na. Don haka kake ga Andalus ƙasa ce ta musulunci, ita ce Spain kin da muke ji. Duk wata ƙasashe da kake ganin Barcelona, Real Madrid, wa duk wannan ƙasashe ne na musulmai. Kurɗaba wanda za ganin Cordoba, kana ga masu balu sun san Cordoba. Duk wannan malamai fa 'yan canna, kana ji Imamul Qurtubi mai Aljami Ahkamul Qur'an na canna, kana ji duk wannan malaman canna suke. Amma kaga musulunci aka bi aka rigirkita a ƙasar, ta yadda in ka zo ba ma tunanin cewa musulunci ya taɓa zama cikin ƙasar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yana nuna cewa lalle abin da yake sa a ruguza al'umma bashi, ya zamanto bashi an musu katutu, kuma gashi ana son su biya, in ma ku yi abin da ake so, in ma a matsa muku akan ku biya, kun ba ku da kuɗin biya, saboda deja wani irin abu ne ake muku na biya wanda ruwa ma za su wuce abin da aka ba ku yawa. Wannan abubuwa ne kuma na duniya, Allah ya sauke. To da haka bashi bai da kyau. Da haka idan kana da abin da za ka yi, ka yi ƙoƙarin kare mutuncin kanka, ka yi ƙoƙarin karewa. Lalle za iya cin bashi don a yi wata buƙata ta musamman. Don haka kake ga aya mafi tsawo da aka saukar a Alkur'ani ita ce ayar da take bayani akan bashi, za ta dayan tumbide ne. Don haka bashi matsala ce mai girma wadda addinin musulunci ya bata girma ƙwarai da gaske, ta yadda har mutum ana ƙoƙarin wane ya mutu, ai ƙoƙari ya masa wanka, ai kaza, amma kuma an ce amma fara biyan bashinsa, saboda bashi na da matsala ƙwarai, ta yadda aka ce za a jingine sa akan dukkan komai sai an biya masa bashin da ake biyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin yaƙi fa ake cewa idan mutum ya tafi yayi shahada, aljanna makomarsa. Manzo Allah ya ce za a yafe ma komi, amma sai aka ce illar daina, banda bashi, shi babu abin da za a yafe ma sai in mai bashin ya yafe maka. Allah raba mu da bashi. A to da haka in ka samu kai ƙoƙari ka biya mutane abin da suke bin ka, wa galabatin rijal, da kuma shiga gaba na maza, maza su mamaye shige gaban ka. Wannan hadisi idan kana karanta waɗannan addu'o'i, lalle Allah zai kawo maka agaji daga shiga gaba na maza wanda za su yi mutum. Allah ya tsare mu. Na'am.
باب قول الرجل نفسي لك الفداء. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ابن جدعان قال سمعت أنس بن مالك يقول كان أبو طلحة يجثو بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وينثر كنانته ويقول وجهي لوجهك الوقاء ونفسي لنفسك الفداء. قال حدثنا معاذ بن فضالة عن هشام عن حماد عن يزيد بن وهب عن أبي ذر قال فانطلق النبي صلى الله عليه وسلم نحو البقيع وانطلقت أتلوه، فالتفت فرآني فقال يا أبا ذر. فقلت لبيك يا رسول الله وسعديك وأنا فداؤك. فقال إن المكثرون هم المقلون يوم القيامة، إلا من قال هكذا وهكذا في حق. قلت: الله ورسوله أعلم. فقال: هكذا ثلاثا. ثم عرض لنا أحد فقال: يا أبا ذر. فقلت: لبيك يا رسول، لبيك رسول الله وسعديك، وأنا فداؤك. قال: ما يسرني أن أحدا لآل محمد ذهبا فيمسي عندهم دينار، أو قال مثقال. ثم عرض لنا واد فاستنطل، فظننت أن له حاجة، فجلست على شفير وأبطأ علي. قال: فخشيت عليه، ثم سمعته كأنه يناجي رجلا، ثم خرج إلي وحده، فقلت: يا رسول الله، من الرجل الذي كنت تناجي؟ فقال: أو سمعته؟ قلت: نعم. قال: فإنه جبريل أتاني فبشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: نعم.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu qaulur rajul nafsi lakal fida'u, rayuwa ta gare ka fansa ce. A wani hadisi ne wanda cikin isnadin sa akwai Ibn Jad'an. Ibn Jad'an shine Ali ibn Yazid, wanda Ibn Hajar ya kira shi cikin littafin sana at-Taqrib at-Tahzib cewa da ifi ne, ba a ruwaya gare sa. Amma Imam Ahmad ya yi ruwaya ta wannan hadisi da Ibn Sunni a cikin littafin sana Amal Yawm wal Laila da sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari ke cewa daga Ali ibn Abdullah, daga Sufyan, daga Ibn Jud'an yake cewa ya ji Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa kana Abu Talhata yajlisu bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa yansuru kinanatahu wa yaqul. Abu Talha al-Ansari ya kasance yana dukawa ya aza guwayensa gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya aza kibiyarsa haka, ya wannan baka ta kibiya wadda duk ake sa wa ɗiyan kibau a cikinta, sai ya aje ta bayan ya soke kibiyarsa. Waya ƙulu, sai ya ce: waje hili waje hikal wiqa'u, fuskata akan fuskar ku abin kiyayewa ce, wato zan iya ba da fuskata idan ku fuskar ku ya ma'aiki Allah za ta zamna lafiya. Ni za iya ainihin duk abin da ake so ga fuska idan ku ba za a taba ku ba. Wa nafsi li nafsikal fida, sannan rayuwata da rayuwar ku abar fansa ce, za ni ba da rayuwata domin in fanshe ku ya ma'aikin Allah. Wannan sahabbai da yawa an rawaito suna ambatar haka game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda son da suka masa fiye ma da son su. Wannan kuma so ya wuce tabi'a, ya zamanto shari'a, kamar da Sayyidina Umar muka ga aka ce masa cewa a imani ba zai cika ba sai ka so ni fiye da ma kanka. Lokacin sai na Umar ya gane cewa wannan son ba so ne ba na tabi'a, so ne na shari'a. Da haka Allah madaukakin sarki ya sanya soyayyar manzo Allah da za a yi da soyayyar Allah ta fita komi a rayuwar duniya. Da haka aka kalga ababe guda takwas wani ɗan adam yake so, iyayensa da ɗiyansa da dukiyarsa da ababe da yawa da aka ambata cewa in dai su kuke so fiye da Allah da manzo, to Allah ya ce fata rabbasu. To da haka wanda ya zamanto sahabbai suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma haka ya kamata mu so manzo Allah so na shari'a fiye da yadda muke son kawunan mu da kuma kowa ma da kowa. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma kamar yadda ya gabace sa, hadisi ne wannan ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa Sahih, haka Imam Muslim da Al-Baihaqi da sauran malamai. Imam al-Bukhari ke cewa daga Mu'az bin Fadala, daga Hisham, daga Hammad, daga Zaid ibn Wahab, daga Abi Dharr yake cewa in talaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nahwa al-Baqi'. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun tafi tare da shi wajen Baqi', Baqi' al-Gharqad ina sanne a makabarta take ta garin Madina inda aka turbuɗe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wajen shine ake cewa Baqi. Wantalaktu atalu, kuma ni tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina bin sa a baya. Faltafata fara'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya waiga sai ya gani. Faqala, sai ya ce: ya Abazar, Ya kai Abadar. Fa qultu, nace, labbaika ya Rasulullah wa sa'adai, karɓa kiranka ya manzo Allah, karɓa kiranka ya ma'aikin Allah. Wa qana fida'uka, kuma ni fansa ne gare ka, zan iya ba da rayuwata domin a rayuwarku, zan iya ba da rayuwata a mini duk abin da za a mini saboda rayuwarku ya ma'aikin Allah. Faƙala, manzo Allah ya ce da shi, innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyama. Lalle masu tarin dukiya ma duduwa a nan rayuwar duniya su ne wanda za su shiga uku a gobe kiyama, wanda za su kasance kaɗan kinsu ne za su shiga a aljanna a gobe kiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza fi haqqin, sai wanda ya ɗauki dukiya ya ba da nan ya ba da nan a game kuma da haƙƙinta, saboda dukiya ina ka samo kuma ina za ka ba da. In ma kana da ka samo, yanzu in ka ba da ba wurin da ya kamata ka ba da ne ba, shi ma babban matsala ta. Da haka masu tarin dukiya, manzo Allah ya ce su ne ‘yan kaɗan wanda za su shiga aljanna a gobe kiyama, sai wanda suka ba da dukiyarsu nan da nan inda kuma yake wurare ne na alkhairi. Qultu Allahu wa rasuluhu alam, ce lalle Allah da manzansa su ne mafi sani. Faqala, sai manzo Allah ya ce haka za salasan, haka ka ba da nan, ka ba da nan, ka ba da nan wurare na alkhairi, to lokacin nan ne zaka shiga cikin ga kuɗi, sannan kuma zaka shiga aljanna. Sun ma'arada lana Uhudun, daga nan kuma ya ce sai muka waiga muka biya ta wajen dutsen Uhudu, dutsen Uhudu sai gitto gare mu, kamar sai suka biya ta inda dutsen Uhudu yake. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ya Abazar. Fa qultu labbaika ya Rasulullah wa sa'adaika wa ana fida'uka. Qala, sai manzo Allah ya ce da shi, ma yasuruni anna uhudan li ali Muhammadan zaba. Manzo Allah ya ce baya birge ni a ce ma gaba ɗaya wannan dutse nawa ne da iyalaina, kuma ya koma zinariya gaba ɗaya, fayumsi indahum a dinara, kuma a ce har ma an yi marece akwai dinari a gidana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qala misqalun, ko kuma wani dan ƙwaya ma daidai da ƙasa shi saura ban raba sa ba. Wannan yana nuna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da taka tsantsan a game da duk abin da yake na dukiya na, ba zai barin sa ba sosai a cikin gidansa ta yadda zai iya wadatuwa da shi face ya taimaka ya ba bayan Allah. A cikin Riyadus Salihin akwai hadisi ingantacce ta rawayoyi daban-daban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ƙara sallah ya tashi da sauri ya shiga gida. Sahabbai ma da kansu da suka razana dan sun ga saurin da manzo Allah yayi. Bayan manzo Allah ya fito, manzo Allah ya ce, kun ga kamar na yi sauri na tashi ko? Suka ce awo. Manzo Allah ya ce, na tuna wani tibir ne, na tuna wani gari ne na zinariya wanda ni manta da shi na zakka, dan haka ni so a baiwa wanda ya kamata a ba masu cin zakka talakawa, don haka ban so ba ya kwana a gidana. Wannan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaje yana gayin cewa inda ma ya mallaki dutsen Uhudu a matsayin zinariya duk gaba ɗayansa, to da zai rabe ma bayan Allah shi, da zai taimaka mutane da shi, ba zai bar komi ba, marece ma yayi masa a cikin gidansa, kwandala ba zai bari ba, sallallahu alaihi wasallam. Summa arada lana wadin, ya ce daga nan kuma muka gitto ta wajen wani kware, wajen wani wadi inda ruwa suke a fastan fala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga a gaba gare ni. Fazanantu anna lahu hajatan, sai ni tunanin cewa manzo Allah zai taya biya buƙata ne. Fajalastu ala shafirin, ya ce sai na tsaya a gehen wannan kogi, in ji wa, in ji Abazar. Wa abta alayya, manzo Allah suka yi nisa gare ni, suka yi jinkirin dawowa gare ni bayan sun jima ba su dawo ba. Ƙala fashi to alai, sai na ji tsoron cewa to ko dai wani abu ne ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa sami'tuhu ka annahu yunaji rajulan, daga nan na ji kamar na yana gana ne da wani mutum can, ina jin maganar sa da shi da wani mutum suna ganawa. Sun makaraja ilayya wadu, manzo Allah bayan nan kuma sai ya fito, na ga ya dawo shi kadai, ba su dawo ba da wanda ya ji magana suna yi tare. Fa qultu, nace, ya Rasulullah, man ar-rajulu alladhi kunta tunaji? Nace, ya ma'aikin Allah, wane mutum ne niji kuna ganawa? Na ji magana ku biyu, amma na ga ka fito kai kadai. Fa qala, sai ya ce, awa sami'ta hushin, ka ji maganar sa? Qultu na'am, ya ce ƙwarai. Qala, ya ce, fa innahu Jibril, lalle wannan ai da ka ji maganar sa mala'ika Jibril ne. Atani, ya zo mini, fa basharani annahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna. Ya zo ya sanar da ni cewa duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka kuma bai hada ba da Allah kowa, bai yi shirka da Allah ba a nan rayuwa, bai mutu ba yana mushriki, ya mutu yana bauta ga Allah shi kadai, To za ya shiga aljanna. Qultu, Abazar ya ce, wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina kuma ko da yayi sata? Qala na'am, wa in zana wa in saraka. A wata riwaya sai da ya ƙara maimaita Abazar, wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata. Yace manzo Allah ya ce masa wa in zana wa in saraka. Ƙarshe da ya ce ko ma baka reda ba, ko ma baka reda ba, sai ya shiga aljanna, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana nuna haɗarin mutum ya mutu akan wani addini wanda ba musulunci ba, haɗarin mutum ya mutu akan shirka. Idan mutum ya mutu akan shirka, to Allah baya yafe masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta idan an yi shirka da shi, amma duk abin da bai kai shirka ba, Allah yana iya gafarta da wanda ya ga dama, da wanda ya nufata. To wannan hadisi yana tabbatar da mu ƙarhin mutum ya gama da kalmar ta musulunci, ya gama da kalma ta la ilaha illallah. Abazar shi a tunaninsa waɗannan kaba'irud dhunub suna sa mutum ya shiga gidan wuta kuma ya zauna a gidan wuta har abada. Amma wannan hadisi manzo Allah sai ya masa cewa lalle duk wanda ya mutu a matsayinsa na musulmi, ya mutu yana musulmi, to koda yana kabira daga cikin manyan laihuka, to zai shiga aljanna. Ba manzo Allah yana nuhin karo na farko ba zai shiga aljanna, a'a, manzo Allah yana nuhin cewa dai a ƙarshe wannan mutumin sakamakon shi zai shiga aljanna, ko da ko zai shiga gidan wuta. Wannan a dunkule kenan. Zai iya shiga wuta ta dalilin abin da ya na saɓan Allah mai hillayuka da sauransu, amma dai a ƙarshe Allah zai iya masa rahama a tsamo shi a kai shi aljanna, ko kuma a cece sa da masu ceto, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani da sauran wanda za a ba ceto su yi cetonsa, duk da kuma yana aikata kabira daga cikin manyan laifuka, amma bai nuna cewa da ya tai sai aljanna, in dai ba Allah ya mamaye sa ba da rahamarsa ko kuma ladarsa ta rinjayi zunubinsa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ingantaccen hadisi cewa za a fitar daga wuta wanda yake da zuciyarsa ko da daidai da ƙwayar ƙasa ne na imani. Idan mutum yana da imani daidai da ƙwayar ƙasa, to Allah zai fitar da shi daga wuta a sa shi gida aljanna. Da haka mutum na ƙarshe da za a fitar daga wuta a sanya shi aljanna shine wanda duk duniya aikin da ya yi imanin sa bai wuce daidai da ƙwayar ƙasa. To wannan mutumin yana cikin wuta, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama har a fitar da shi waje, har a fitar da shi baki, har a kashi bakin aljanna, har dai a sa shi gida aljanna. A ƙarshe za a ba shi girman duniya so 10 a cikin gidan aljanna. Wannan shine talaka na ƙarshe a shiga cikin gidan aljanna. Daga nan za a baro wuta babu kowa cikin ta wanda ke da imani a cikin zuciyarsa. Na'am.
باب قول الرجل فداك أبي وأمي. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم قال حدثني عبد الله بن شداد قال سمعت عليا رضي الله عنه يقول ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفدي رجلا بعد سعد، سمعته يقول ارم فداك أبي وأمي. قال حدثنا علي بن الحسن قال أخبرنا الحسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد وأبو موسى يقرأ، فقال من هذا؟ فقلت أنا بريدة جعلت فداك. قال أعطي هذا مزمارا من مزامير آل داود.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu qaulin rajul fidaka abi wa ummi, a fansaka babana da ma'aifiyata. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a littafinsa a Sahih, haka Imam Muslim da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Qabisa, daga Sufyan, daga Sa'd bin Ibrahim, daga Abdullah ibn Shaddad, ya ce ya ji Ali radiyallahu anhu yana cewa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yufaddi rajulan ba'da Sa'd. Ban taba jin manzo Allah ya ce mu wani ba ina fansa mammata da babana akan ka sai ga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace na ji manzo Allah yana ce masa da irmi fida aka abi wa ummi, hal basu jefa jefa ya kai Sa'ad fansaka babana da mammata. Yace manzo Allah bai taba ambata mu kowa haka ba sai Sa'ad. Wani yaki da aka tai, an san Sa'ad yana ɗaya daga cikin wanda Suka kware kuma shugaba na kabila daga cikin kabilu na garin Madina, kuma sun kware da jifa. Manzo Allah da sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ka jefa fansarka babana da ma'aifiyata. Wannan hadisi ne shi ma na gaba ingantacce. Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin littafin sa al-Mustadrak, haka al-Khatib al-Baghdadi a cikin al-Jami', bin Asakir cikin Tarihi Dimashq da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ali bin al-Hasan ya ba su labari, al-Hussein daga Abdullah ibn Buraida daga babansa Buraida yake cewa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila al-masjid wa Abu Musa ya qara'u. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci, sannan kuma Abu Musa al-Ash'ari yana ta karatu al-Qur'ani. Faqala, sai manzo Allah ya ce, man haza, wane ne wannan yake bayana? Wa qultu, nace ana Buraida, ju'iltu fida'aka. Yace ni ne Buraida, na sanya kaina fansa gare ka ya ma'aikin Allah. Ƙala, sai manzo Allah ya ce to ka saurara, qad u'ti ya haza mizmaran min mazamiri ali Daud. Wannan fa an ba sa irin mizmar, shine iya abu mai kyawu wanda yake da daɗi na rangwada, irin yadda aka ba ali Dawud. An Abu Musa al-Ash'ari ne daga cikin wanda aka sani da iya karatu da iya jan murya da yin karatu, hamma wata rana ta da na san manzo Allah kuna ji na da na ƙara gyara muryata da kyawu. Da haka aka ce ku gyara sautin ku da alqur'ani, ku riƙa karanta alqur'ani, zayyinul qur'ani bi aswatikum, ku riƙa gyaran qur'ani kuna yin sa da halshe mai kyawu. Ba dole ba sai ka kwaikwayi Larabawa, kai dai kai da yaranka, amma ga ka karanta qur'ani da Hausa, ana karanta qur'ani babu kiyaye hukumce hukumce, kawai gashi nan ana ta bugawa. Wannan ba shi ba aka sauka manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce warattilil qur'ana tartila, ana karanta sana daki daki. A ta kai na Aisha take cewa da ma kana so ka kwafe abin da manzo Allah yake yi, da ka kwafe, kana iya ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, manzo Allah bai tsere maka ba ta yadda yake karanta daki daki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi Aba Musa al-Ash'ari da cewa yana da wannan mizmar, yana da iya karatu, yana da iya karatu kamar yadda Annabi Dawud Allah ya ba sa shi ma iya ja da karantawa Zabura da kyawu. Na'am.
باب قول الرجل يا بني لمن أبوه لم يدرك الإسلام. قال حدثنا بشر بن الحكم قال حدثنا محبوب بن محرز الكوفي قال حدثنا صعب بن حكيم عن أبيه عن جده قال: أتيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه فجعل يقول: يا ابن أخي، ثم سألني فانتصبت له، فعرف أن أبي لم يدرك الإسلام، فجعل يقول: يا بني، يا بني. قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا جرير بن حازم عن سلم العلوي قال: سمعت أنسا يقول: كنت خادما للنبي صلى الله عليه وسلم. قال: فكنت أدخل بغير استئذان، فجئت يوما فقال: كما أنت يا بني، فإنه قد حدث بعدك أمر، لا تدخلن إلا بإذن. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة عن ابن أبي صعصع عن أبيه أن أبا سعيد الخدري قال له: يا بني.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu qaulin rajul ya bunayya liman abuhu lam yudrik al-islam. Faɗar da zaka mu wani cewa ya ɗan ɗana idan dai babansa bai riski musulunci ba, ba za ka ce ya bun akhi ba, ya kai ɗan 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 uwana. Wannan shine hadisan da Imam al-Bukhari zai tattauna mana a wannan babi. Hadisi na farko cikin isnadin shi akwai Sa'ab bin Hakim, wanda Ibn Hajar a cikin littafin sana at-Taqrib ya ce makabul ne. Haka kuma Abu Hakim ibn Shuraik shi ma an kira shi cewa majhul ne a cikin dai isnadin sa, kaga ya tarwatse gaba ɗaya. Imam al-Bukhari yake cewa daga Bishr bin al-Hakam, daga Mahbub ibn Muhrizin al-Kufi, daga As-Sa'ab ibn Hakim, daga babansa, daga kakansa ke cewa a ceci Umar bin al-Khattabi faj'ala yaqulu ya ibn akhi.
Yace na zo wajen Sayyidina Umar yana cewa ya kai dan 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 uwana. Sun masalani, sai ya tambaye ni, kai ba ni ma nasabarka. Fanta basatu lahu, sai nace masa nasaba ta aini ne wani dan wani dan wani. To da na gaya mai haka, fa Arafa anna abi lam yudrik al-islam, sai ya gane cewa babana fa bai ma riski musulunci ba. Faja ala yaqul, sai ya koma ce mini ya bunayya, ya bunayya, ya kai dan dana, ya kai dan dana. Hadisi na gaba shi kuma hadisi ne ingantacce, Imam Abdurrazzaq ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka Al-Humaidi ya fitar da shi a cikin littafinsa shi ma Al-Musannaf da sauran malamai. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Muhammad, daga Abdullah, daga Jarir bin Hazim, daga Salmin al-Awlawi yake cewa sami'tu Anas yaqulu, na ji Anas radiyallahu anhu yana cewa kuntu khadiman lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance mai hidima a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qala fa kuntu adkhulu bi ghairi isti'zani, ina shigowa ba ma tare da izini ba. Mun san Anas bin Malik a mammarsa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina, tace to kowa yana ta kawo gudunmuwa kala kala, ni kuma banda abun da zanka, amma ga dan ɗana ya zame maka hadimi, ya zamanto ɗan ɗa a gidanka, ka yi abun da sai abun da ka sashi. Ana sai ke cewa shekara 10 ne ba a taɓa ce mini missa kai kaza, missa ba kai kaza ba. Wannan shine hadimi ga manzo Allah, ya zamanto kenan a cikin gida zai iya shiga cikin gida ba tare ma da izini ba. To faji'tu yawma, ya ce wata rana sai na zo, fa qala, sai manzo Allah ya ce mini kama anta ya bunayya, kamar kai ya dan dana. Kaga bai ce ya buna aki ba, kamar kai ya dan dana. Fa innahu qad hadasa ba'daka amru, kasan fa wani abu ya faru bayan hitaka, la tadkhulanna illa bi iznin, kai ma gakka shigo sai da izini. Wannan shine aya wadda ta sauka, wa iza balagal atfalu minkum al-hulma, hulmu ko hulma, hulmu falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Allah ya ce yara idan sun balaga su ma su riƙa neman izini kamar yadda magabatan suke neman izini, su ne yannan su ko kuma manya. A shiga cikin gida sai an nemi izini sannan za a iya shiga cikin gida. In kuma gidanku ne ba za ka shiga cikin ɗaki ba dai haka, sai ka nemi izini cewa ka shigo. Wannan shine abin da manzo Allah yake gaya masa. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne wanda malamai suka fitar da shi daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Abdullahi bin Salih, daga Abdulaziz bin Abi Salama, daga Ibn Abi Sa'sa'a, daga babansa yake cewa anna Abbas ibn Khudri qala lahu ya bunayya. Abbas ibn Khudri yake cewa ya dan dana. Wannan masail da Imam Bukhari ya kawo gaba ɗayan su a dunkule, abin da yake nuhi shine Allah subhanahu wata'ala ya hana a kira mutum da suna wani wanda ba na babansa ba. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Allah ya ce a kira su da sunayen ma'aifansu, wannan shine yafi zamantowa daidai a wurin Allah. Da haka ba za ka kire mutum da suna ba wanda ba na babansa ba. To sai matsala ta taso akan cewa ina hukuncin waɗanda suka rayu a lokacin da ake cewa lokacin fatara. Fatara ta auku ne tsakanin Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam. An yi shekara, wasu suka ce 1000, wasu suka ce shekara 900, aƙalla wasu suka ce shekara 800 babu wani annabi da aka kawo a duniya tsakanin Annabi Isa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi lokaci da ake cewa fatara, shi ne lokacin da bayan mutu ɗalibai na gaskiya na ƙwarai na Annabi Isa, addini ya zo ya shiga cikin tashin hankali ta yadda an lalata wannan addini na da addini na ƙwarai wanda Annabi Isa ya zo da shi da sauran hawariyunikinsa, aka sanya ababe daban-daban a cikinsa. To kuma sai aka zo lokacin jahiliya a wurin Larabawa. Lokacin jahiliya a wurin Larabawa shine ba wani addini ba ke da kwai da ake bi na musamman, amma fa an san da cewa akwai addinin Annabi Ibrahim, saboda su suna jingina kansu ne da Annabi Ismail, cewa su jikoki ne na Annabi Ismail. Da haka Alƙur'ani ɗin ta ci gaba ɗaya ya buge su, wa kana Ibrahim yahudiyan, aka maida ma Kiristoci raddi, wala nasaraniya, aka maida ma Kiristo, aka maida ma Yahudawa raddi a can, aka maida ma Kiristoci raddi a nan. Walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikina, aka maida mushrikai raddi cewa su ma suna cewa nasu na. Wannan aya da sai ta buge su gaba ɗaya. To lokacin da aka yi zama na fatara, ina hukuncin waɗanda suka rayu a cikin wannan lokaci na fatara kuma ba su ga wani addini na musamman wanda suke bi? An san da cewa akwai wani addini da ake bi na Annabi Ibrahim, wanda ya samo asali addini na gaskiya na annabawa na Allah.
To da haka akwai wanda suke bin wannan burbushin addini a cikin wurare daban-daban. To wanda suka rayu a cikin wannan lokaci na jahiliya, lokaci na fatara, Aisha radiyallahu anha ta taɓa tambayan manzala ina hukuncin wani duk fa dukiyarsa yana ƙoƙarin sa ta wajen taimakawa bayan Allah. Shine Ibn Jada'an. Mun karanci cikin isnadi wani Ibn Jada'an wanda ba shi ba wancan, shi bai ma riske musulunci ba. Manzo Allah ya ce ai wannan dukiya duk ba za ta iya fa'idantar mai komai ba, saboda bai taba cewa ba Allah ka gafarta mini zunubaina ko Allah ka tsiratar da ni azaba ta irin kiyama. To da haka aka ce duk wanda ya rayu a wannan lokaci lalle lalle ana ƙirga sa ne cikin wanda ya rayu a cikin wani addini da ba musulunci ba, ko ma a duk yadda wannan mutum yake da kuma hadisai da suka nuna cewa haka ma abun yake. Da haka wannan hadisai wanda muke karantawa daga sahabi Abdullahi bin Umar da Sani Umar bin Al-Khattab da sauransu har zuwa da kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga suna ambatan ce ba mutum ne ba dan dan uwana ba, saboda cewa ibn akhi yana da cewa ƴan uwantaka ce ta musulunci. Ita kuma ƴan uwantaka ta musulunci ta yi komi, ko kuma ƴan uwantaka ta wani addini wanda Allah ya saukar. To don haka da ba wannan ne ba, to ba za a ce ba ya kai ɗan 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 uwana, sai da a ce ya bunai, ya kai ɗan ɗana. Sai zamanto haka ya fi zamantowa sauƙi a kira sa da a cewa ya buna aki. To wannan matsala ce wadda malamai sun tattauna da yawa akan hukuncin mutanen da suka rayu a lokacin fatara, me hukuncin su, ina za a sa su. Da haka mafi dai mafi magana da ya kamata a yi mafi zamantowa daidai wanda babu tashi hankali ƙwarai cikin ta shine a yi abin da suke cewa at-tawaqquf. In dai ba ga wannan nasi bai zo yana cewa kaza ne hukuncin su wuta ko kuma kaza ne hukuncin su, wannan a yi me ake ce, a yi at-tawaqquf akan ta. Sai dai a ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Su wuce, abin da suka aikata nasu ne, za su ga sakamako, ko ma wani iri na kuma abin da kuka aikata za ku ga sakamako. Gara a koma kuma ana ciciya menene aka yi suwa da wake cikin wannan lokaci har aka rigima da rikirkici daban-daban. Allah ya tsare mu. Abin da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya tsare mu da duk abin da yake shari na, Allah ya haɗa mu da duk abin da yake alkhairi na. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.